Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan fili na faɗakarwa mai gajeren lokaci a wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadana. Yaya musulmi ya kamata ya amfana da wannan wata wajen karatun Ƙur'ani? Abin da mutum ya kamata ya tsari, dukkan abin da ka tsara shi zai zaka ci nasara a kansa. Duk abin da baka yi masa tsari ba kuma, lokaci yana tafiya. Babu lokacin da yake gaggawan tafiya ma irin watan Ramadana. Babu lokacin da ke gaggawan tafiya irin watan Ramadana. So idan mutum bai farga ba, idan bai yi wa kansa tsari ba, in mutum bai yi wa kansa lissafi ba, to wallahi watan zai zo ya wuce masa ba tare da ya amfana ba. Ya zo yana ciza yatsa yana da na sani, kuma ba lalle ba ne ba da na sanin da ya yi ya yi masa amfani, na dama ba za ta yi masa amfani ba. Ya kamata ka yi? Kullum bayan ka yi sallah asubahi, idan kana da lokaci bayan asubahi baka fita da wuri aiki, to ka zauna ka ba wa Allah wannan lokaci, awa 1, awa 2 ne, ka yi ta karatun Alkur'ani. Duk inda za ka rinka samun awa 1, awa 2 ko ƙasa da haka, awa 1 misali, minti 30 kana ta karanta Alkur'ani, ina tabbatar maka kafin Ramadana ya sauka ya ƙare za ka yi saukar Ƙur'anin nan biyu ko ɗaya ko biyu. A ce kullum za ka yi, to baka da matsala, tabbas za ka sauke Alkur'ani, wannan ko shakka babu. Wanda bai da wannan lokaci zai iya ware bayan sallah azhar idan ya taso daga aiki ko ya samu break a wajen aiki, ya ba wa Allah minti 30 ko awa 1 ya karanta abin da ya sauka, ya buɗe ƙur'aninsa. Wanda bai da wannan lokacin ya iya ware lokacinsa bayan sallar la'asar, awa 1, minti 30 ko sama da haka, ya yi ta karatun ƙur'ani. Shi ma muna yi masa albishir, insha Allah kafin watan na ya ƙare zai sauka biyu ko uku. Ko kuma bayan sallar isha'i, bayan an dawo daga tarawihi ko an dawo daga tafsiri, ko kafin ka kwanta bacci, ka ware wa kanka wani wuridi na musamman, wani adadin izuzuka na musamman da za ka rinka karantawa don ka samu ka ga ka sauke wannan Alkur'ani. Ga waɗanda Allah ya ba su hadda, ko suna tafiya ma za su iya karanta ƙur'aninsu, ba su da haufi, ba su da damuwa. Lallai kamar yadda muka yi bayani, Ramadan fa yana tafiya ne da Alkur'ani a tare. Lallai a karanta Ƙur'ani ana cikin yin azumi, saboda a samu falalar da ke cikin wannan Alkur'ani, a samu yafiya da Allah maɗaukin sarki yake bayarwa, kuma a tuna da riwayan nan da ta zo, hadisi ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ma suna mudarasar Alkur'ani a cikin wannan wata mai tarin albarka. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.